Masu kallon Africa TV 3 akwai na faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na hikimomi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shirin da yake biyo wasu abubuwa da suka faru na tarihi don ya ciro hikimomi da darussai da za su amfane mu a wannan rayuwa tamu. Har kullum idan muka zo shirin, malam ya sha faɗa cewa ba wai ana faɗa ba ne don kunnen mutum ya ji daɗi, a lalle akwai hikima a wannan tarihin, a'a, don mu yi aiki da wannan hikima da muka ji don mu samu tsira a wannan rayuwa tamu. Idan ka ɗauki ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, shugaba ne, jagora ne, uba ne, mai ba da tarbiyya ne. To a kowane mawkifi ka ɗauka za ka samu abin da zai taimake ka a matsayinka na wanda Allah ya sanya jagorancin 'ya'yanka da matanka a ƙarƙashinka, a matsayinka na wanda in kai malami ne akwai ɗalibai a ƙarƙashinka, idan kai attajiri ne kana da yaran shago, haka zalika idan kai shugaba ne akwai wanda kake mulka. So amfanin shine duk in ka ji hikima ka riƙe ta, ka aikata ta a wannan rayuwa taka. Yau ma kamar kullum a cikin shirin muna tare da babban baƙonmu Ashek Dr. Abdulmuhsin Befi. Dakta, muna maka lale maraba a cikin wannan shiri.
Ya marhaba, ya hala, ya hala.
Na'am. Fadilatu Doktor, a shirinmu da ya gabata mun tattauna wata gaba mai mahimmanci, ita ce duk da irin cutarwa da Ƙuraishawa suke ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da abin da aka mai a Makka, bai yi gaggawan fita garin Makka ba. An ba mu hikimomi da dama da suka sa bai yi saurin fita ba. To malam, daga ƙarshe dai da lokaci yayi da kuma umarni na Allah subhanahu wata'ala na a yi hijiran, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka ya koma garin Madina. Wayanne darusai za mu ɗauka in muka ɗauko rayuwar shi a Madina? Duk da dai abin yana da faɗi, amma sai mu ɗauko shin fara isassa Madina, palace aka gina mai, fada yanda ake gina ma kowane sarki da gida na alfarma domin ya samu walwala ya huta ya dinga yanke hukunci da sauransu, ko kuma me aka fara yi? Wace hikima za mu samu akan abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fara yi a garin Madina?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ina ji gabanin mu yi zance akan shigansa a Madina.
Na'am.
Nabi sallallahu istratiji ne, mutum ne mai hikima.
Okay. Na'am.
Wallahi hadda na fita hankali za ka yi mamaki mutum a wannan zamanin nan yana da irin wannan ƙarfin tunani da basira.
Allahu akbar. Eh. Na'am.
Wallahi za ka yi mamaki. Nabi sallallahu ba gaba da ya shiga Madina ba, sai da ya saya wajajen Kuba. Ya bar aka yi shela cewa sallam ya kai zai gabato zai shigo Madina.
Okay. Ah.
Sai aka shirya, aka yi shiri na tarbonsa.
Allahu akbar.
Aka masa shiri na tarbo mai ban sha'awa.
Na'am.
Bai shigo gari a annabi na zo a Allah ba ka yi musu ba. Sai da ya aika sako daga wajen ne ya kafa wannan masallaci, kuma inda ya sallah ya wasu salloli da suka kama shi Kuba nan shi aka gina masallacin Kuba waje wanda har yanzu Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya alwala daga gidansa ya tafi a masjid Quba ya idar da raka guda biyu, saboda ya je ya yi raka ne, to ba je wani buƙata ba ne fa, kai alwala daga gidanka don ka je Quba kai sallah.
Da har yanzu yana nan ana.
Annabi sallallahu wai kana da lada.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ka gani shi aka dasa wannan falalan kuma tukunnan bayan an tabbatar musu cewa jama'a sun tattaru ana jiran ka, strategy. To kaga wannan ko daga cikin mun samu hikiman don ya kara janyo hankulan mutanen Madina duka ce wani bako mutum ya shigo da sabon abu. Amma da ya shigo haka dai to ka gani kaga zamanin da aka tafiya ka je Saudiya haka fita wani bai san ma ka tafiya ka shigo ba.
Ba iya sai ya je waɗanda suka san shi kaɗai ya zauna ba wani labari.
Amma da ci a za ka yi tafiya a zo a tara mutane a yi tarbonka, za su ce wani bako ya shigo.
Ƙwarai. In irin zamanin nan ne a kawo talabijin kyamara, protocol, media, har a yi taron manema labarai.
Protocol, media, kowa to irin wannan wai suna kai itace suna ce ga su nan nisa zuwa, ga su nan suna zuwa, sauran taki kaza, sauran kaza za su shigo.
Ya sun kusa. Allahu akbar.
Ana kai labarin mutane sun tattaru.
Tala al-badru alaina. Na'am.
Na'am.
Allahu akbar.
Wani su maluma suna cewa wannan rana aka yi wannan wake, wasu suna cewa a wannan waken ma dama mutan Madina sun san shi, dama suna yin sa, an san su da wannan tala al-badru alaina min thaniyatil wada.
Alaina min saniyatil wada. Na'am.
Ha to duk inda tarihi ya tabbata wannan ya kwanta.
Eh.
To bayan ya shigo, don Allah wani sako annabi sallallahu yake ɗauke da shi, sako ne na ibada.
Allahu akbar.
Annabi bai tunanin gina gida ba, annabi bai tunanin gida wajen fadanci ba, sai tunanin ya gina wajen bautar Allah jalla wala.
Allahu akbar.
Kaga na farko aikin da ya kawo shi bai fita kan wannan layi ba. Amma da wani da aka kangama shi aka masa tarbo mai kyau, sai ya manta da abin da ya kawo shi, yana batun shugabanci da batun nuna jiji.
Eh, na'am. Malam, kuma a nan manyan Madina kowa yana son ya ja abin hawan annabi ya kai gidan shi don
Ya yi bakoncinsa, ya zama bakon.
Sahih, don da mutum an san su da karamci da mutunta baki.
Allahu akbar. Eh, amma a lokacin shi yana nuna a fara kafa ina Abu Ayyub al-Ansari.
Abi Ayyub al-Ansari shine ya samu wannan gajiya.
Wannan sharaf na na'am.
Sahih. Don lokaci ma yana cikin wanda suke za fatauci na sallam ya saba yana zance da shi. Kuma wani yankuna ana cewa suna haɗuwa kuma wajen dangantaka kuma.
Na'am.
So shi ya samu wannan sharafin nan.
Na'am.
So shi bayan taguwan ta ji ta zaba inda za a yi wannan masallaci, sai ya zo kuma masallacin kasan kuma inda za a gina masallacin mallakan wa'ansu
Marayu.
marayu ne, kuma suna ƙarƙashin Abi Ayyub al-Ansari. Shi annabi ce sallallahu alaihi ce za mu saya. Abi Ayyub ya ce annabi sallam ni zan biya. Yau muka samu wannan masallacin. So za ka kewaye masallaci mafi yawanci fa sai na Usman da kayan suna da kasa wajen fa. Wannan hotel da ake gina mafi yawanci cikin kuɗaɗen su ne.
Allahu akbar. Eh. Okay, kaman a ce waƙafinsu bai ƙare ba.
Sahih.
Wai, malam, a nan har yanzu akwai darasi babba.
Sahih. Sahih. Har yanzu malam.
Masali tun da annabi ne, eh.
So shi da wannan kuɗaɗen malam har yanzu ake saka masallaci ake gyare-gyare. Hotels da dama wasu ka samu na sahabai ne. Wakafi ne nasu.
Malam, sun rasu shekara dubu da ɗari huɗu da wani abu, amma lada yana tafiya.
An yi ƙoƙari an kula. An kula. Sun yi tsakani da Allah ne shi Allah ya rufa musu asiri.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka gani. To a gina masallacin kuma nan akwai hikima sosai.
Mm.
Sai aka samu wajen karantar da mutane wannan addinin.
Mm.
Kamar a yankunan mu da aka samu wasu wajaje za ka je wasu ƙauyukan ba ma masallaci. La'alla ko musulmai 'yan kadan. Amma da zaran ka gina musu masallaci, shi a so mu haɗuwa, a so mu tattaruwa waje guda, suna tunanin su samu malami karantar da su da 'ya'yansu, suna tunanin buɗe juma, suna tunanin buɗe makarantayya.
Mm. Ƙwarai sosai.
Da haka musulunci ke yaɗuwa mafi yawanci ƙasashe, balle mu 'yan Ghana. Na arewacin da yake mafi yawanci musulmai ne, so ba ka ganin irin wannan ci gaban, amma mu ke gani.
Mm. Arewacin Najeriya, na'am.
Da ka je wani kai suke malam, da ka je kauye wani lokaci ma suna buƙata a gina musu masallaci, ba ma so mu gina.
Allahu akbar.
Kana ga a musulmai nawa ne nan? Sai ka ji wasu 10 su kaza, a musulmai ba za mu a bata kuɗi a gina muku masallaci haka. Amma wallahi wani lokacin da ka gina zuwa shekara ɗaya shekara biyu aka samu mutane sun kai 100 ko 200.
Da za a gina za a ga amfanin abun. Allahu akbar.
Ana musulunta. Don ana sha'awan wannan ibadan nan, ana sha'awan abin da suke, ana sha'awan wa'azi da suke yi. Ka ba su dama su tallatar da saƙon addini.
Mm.
Wanda bai taba jin wani abu game da batun addini ba zai ji. Wanda ke neman labari wani ilimin addini wajen zai tafi. Sai sallam ya kafa masallaci.
Mm.
So shi kowane bako zo yana buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yake zuwa. So shi kaga da ma ya zo zai zabi mazauni kuma shi zabi kusa da masallacin.
Allahu akbar.
So zaka cewa Annabi sallam ga gidan shi ga masallacin.
Eh, gidan shi kenan.
In ji Aisha Allah kada tana cewa wani lokacin yakan iya ma turo gashinsa a takoro a taga sai na sassefe na wanke tukunna ya koma kai zaman sa a cikin masallaci.
Allahu akbar. Eh, lokaci na itikafi, na'am. Lalle kusa da maƙotaka.
Yafi haka ban shawa. Bai rabu da wannan bikiran ba. Ya ta karantarwa da safe da rana dare ko wani lokaci ana shigo masa. So za ga iz ja'a rajul iz tala alaina rajul iz atati mara kullum malam ana shigo masa.
Mm. Mm, ƙwarai bainama na hana julus iz kaza, ƙwarai tabbas. Mm.
Ya buɗe wannan hanya ana zuwa na ɗaukan addini da ilimi. Ka dubi Anas bin Malik shi da sallam sallam in na zo ina tare da kai ina jin daɗi. Amma da na koma cikin iyalai na ina zo ina jin daɗi na tuna da kai sai yi kewanka. Ina ganin ya kamata in zo kusa da Annabi sallam shi ina gaugawa in zo masallaci don in ganka kawai.
Allahu akbar. Kaga soyayya ta gaskiya da suka ma annabi.
Sosai. Sai ce nasa amma damuwa na duka idan kiyama ta yi na san nabi kai ba annabi ne ga matsayin ga darajanka inda zaka kai kolo na aljanna mu za mu kai wajen ba. Ya zan yi ganka idan mun shiga aljanna? Sai sallam ya ce da shi almar'u ma'a man ahab.
Mm.
Mutum zai kasance a cikin aljanna tare da masoyinsa.
Allahu akbar.
Wannan sahabi yayi farin ciki sosai da wannan bushara da sallam ya bashi.
Eh, malam, a nan na'am.
Kuma duka albarkacin masallacin ne ana karantar da su addini, ana kulla alaka, suna samun ganin annabi.
Mm.
Amma da ce yana zama gidansa wani lokaci zaka je ƙofar sa ma zai maka nauyi.
Mm, tabbas.
Amma zaka same shi a masallaci.
Ƙwarai. Malam, a nan ma akwai ina ganin darasi da za mu iya ɗauka akan soyayya. Batun soyayyan annabi wata ran ba fatan baki ba ne.
La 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 la.
Eh, nunawa da kuma bin shi. Da ya nuna musu cewa masallaci na fara ginawa don ku yi karatu ku yi ibada, sai suka dage suke yi.
Sahih. Sahih. Sahih.
Amma malam, a yanzu ana da masu ganin sai ka yi wasu ko yabo kaɗai ko sai ka faɗa da baki ina son annabi. Kuma duk wanda bai yi irin wannan rayawar da baki ba sai ka mai kallon maƙiyi.
La la. Wallahi soyayya annabi aiki ne.
Na.
Kana so annabi shi ka aiki da umarninsa. Ya zan ce yanzu sai ina faɗa da baki ina so annabi kuma duk rayuwa na duka samu annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Mm.
In annabi ya kawo nashi zikiri shi ka kawo naka daban. In annabi ya ce ai wannan nafi shi ma ka wani nafi fili da wani fasali daban. In dai kana so annabi shi ka aikata wanda annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sallallahu ya hore mu nan muka yi ciki. Da za ka kira wasu abu kuma sabbi ko ba gama ba.
Ba a ma gama nashin da ya kawo ba a
Balle mu je mu ji da wani abu. So za ga wani lokaci muna wayar da mutane kan akidu na banza.
Mm.
Akidu na banza malam ba ta Allah da annabi suke ba fa.
Mm.
Ta amma wani Shehu ko wani uba ko wani tsohon basarake ko wani babba da suke girmama shi.
Maslahansu. Mm.
To kaga zancen wani annabi me ya ce karantar da hadisan shi, an fi karantar da tasuniya a wannan ɓangarorin baki ɗaya. So shi wanda muke janyo hankulan mutane kan suka nuna mana soyayya shine kai aiki da abin da sallam ya zo da shi.
Subhanallah.
Shine bauta wa Allah, kada ta Allah da bauta, sana ai aiki da sunna na Annabi sallam.
Mm.
Kaga idan kai haka ka nuna wani sallam soyayya kenan.
Mm.
Yau mace da ta ce kamar wai tana ƙauna mijinta ko tana son mijinta, alhalin mijinta na horonta ba ta aiki da horo da miji ke masa.
Mm.
Ba zai yi ba. Mace matuƙar tana ƙauna mijinta, in ya ce dafa min abinci za ta dafa, kwanta nan zauna kaka da fita za ta zauna.
Gaskiya ne. Mm. Za ta zauna, gaskiya ne.
Amma duk lokacin za ta bigire masa ko tana son sa, ai malam ka san ba yi gaskiya ba kenan.
Ba so ba ne, gaskiya ne.
Ba soyayya.
Na'am, malam, shigan Annabi sallallahu alaihi wasallama Madina akwai abubuwa da za a ɗiba da yawa na durusai, amma batun wannan gina masallaci da kuka yi, bayan gina masallaci cikin abin da ya kamata a mu duba darasi a koda minti ɗaya ne a cikin shi, mu'akha, sanya 'yan uwantaka tsakanin sahabbai na Madina da na Makka da suka zo da kuma sahabbai na Madina da aka samu. Wace hikima ta sa ya haka ma?
Wannan kuma yana nuna korewar sallam da hikima.
Na'am.
Kaga mutane ne sun hijira, bayan annabi ya hijira sahabbai da dama sun biyo shi, su Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman sun zo, Abdurrahman bin Auf da dama sun zo kasan Madina.
Mm. Mm.
Baki ne, ba sa da makwanci, ba sa da iyalai, ba sa da sana'a, ba sa da komai, kuma addini na shi zo da su.
Mm. Na'am.
Yanzu ya za yi wanga mutane a agaza ma rayuwarsu su samu zama su yi addini. Shani sallam ya zo da hada yan wantaka tsakanin sahabai.
Na'am.
Ya zo da kamar Sa'ad bin Rabi da Abdurrahman bin Auf, kan na hada ka da wannan yanzu ya zama dan wanka kenan. Da an hada ku dan Madina shi yadda ina da rakuma adadi kaza zan raba ka, doki rabin doki rabi.
Allahu akbar.
Mata na guda huɗu ne zan baka biyu kaza ba wanda kake so ni ma in doki sauran biyun nan. Haka aka yi ta yi.
Lallai.
Sai ya kulla wannan yan wantaka tsakaninsu. Aka yi zama mai kyau, aka yi soyayya mai kyau, har aka zama kamar ƴan uwaye ne na jini ko yafi haka ma.
Har sai da Qur'ani ya ce musu wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillah.
Don ƴan wantaka addini. Ba'duhum aula bi ba'd. Don a tunasar da su asali.
Na'am.
Don an zo yan wantaka an yi har an cakudu sosai. Kuma abin zai baka mamaki, wannan sahabai da suka zo daga Makka fa ba masu son kansu ba ne fa.
Mm.
Ka dubi ire-iren su Abdurrahman bin Auf da Sa'ad ya ce da shi ga mataye na ga adadin su, dubi wanda kaga dama a cikin su zan saka ka aura.
Eh.
Sai ce barakallahu laka fi ahlik wa fi azwajik. Yace ga rakun mana ga dukiya, mai kuɗi ne sosai.
Mm.
Yanda yau kana ji ana kira sunan nake wasu masu kuɗi irin haka.
Mm. Billionaires ne. Na'am.
Yayi suna sha a kai sa hada ka da wannan biloniya.
Mm.
A kaga wannan ga a yanzu za mu shakata, a ai za mu kasa da shi.
Mm. Ne yanzu eh. Mm.
A'a. Yace ina da gonakai kaza, ina da dawakai kaza, ina da rakunma kaza, za mu kasa daidai ka doki rabin doki rabi. Sai ce da shi barakallahu laka fi malik dullani ila suq, nuna min hanyar kasuwa.
Fi malika.
Kai da ba ni makwanci ka nuna min hanyar kasuwa. Kuma da ikon Allah wannan sahabi Abdurrahman bin Auf bai bar duniya ba, Allah kare yarda da shi, sai da ya kasance cikin manyan-manyan masu arzikin Madina.
Allahu akbar. To mala, a nan za mu dasa aya saboda yanayi na lokaci. Lalle shiri ya ɗauko daɗi sosai. Idan muka dawo, idan akwai wani abu da za mu sake ɗebowa na hikimomi a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a Madina, insha Allahu za mu wannan. Yan uwa, a cikin abin da zan rufe da shi a nan kuma har yanzu akwai yaƙan matsalar tattalin arziki.
Barakallahu.
Kada a bar wa'annan da suka zo, malam, babu komi a hannunsu.
Sahih. Komai za su soma zero, sifir.
Eh, Allahu akbar. Allah saka da alkhairi. Na'am. Ya masu kallo, abin ne suka kenan a wannan shiri, sai kuma idan Allah kai mu mako mai zuwa. A madadin shi babban bakon namu Ashak Dr. Abdul Muhsin Bafi da kuma abokan aiki da suka hada da Tahir Gabari da kuma Muhammad Sunusi da suke ɗaukan hoto, ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf da ke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.